Saboda haka jama'a su kwantar da hankalinsu su shigo jihar Kano, insha Allah wannan abubuwa ya kuma zo ƙarshe in Allah ya so ya.
Kwamishinan rundunar 'yan sanda ta jihar Kano kenan, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko, lokacin da yake jawabi bayan holin waɗanda ake zargi da aikata laifuffuka daban-daban a jihar Kano. Ya kuma ce an samu raguwar aikata laifuffuka sakamakon amfanin da suka yi da umarnin babban sifetan 'yan sanda na ƙasa, Alƙali Baba Usman, inda suke amfani da salon nan na aikin ɗan sanda tare da al'umma da kuma irin haɗin kan da al'ummar ta jihar Kano suke baiwa rundunar 'yan sandan ta jihar Kano.
Alhamdulillah, yadda muke tafi da aikin nan da kuma nasarorin da muke samu akan irin 'yan daban nan, alhamdulillah, kowa zai iya ba da goyon bayansa, ma'ana ba mu bayani cikin gaggawa. Ai kamar yadda yin magana, wannan abu na ada ɗin nan kan ce kwabo, to muna nan muna amfani da shi, kuma jama'a su kwantar da hankalinsu. Duk wanda aka kama shi akan wannan abu, kar ya tunanin zai sake dawowa. Don ko jiya ɗin nan, alhamdulillah, mun samu da babban mai shari'a na jihar nan, na kai mishi ziyara, kuma alhamdulillah mun yi magana da shi a irin waɗannan abubuwa. A kai jama'a kotu yau, gobe jibi ka gansu sun dawo. To mun yi magana su kuma ya mana alƙawari, kuma mun yarda da shi, mun yarda da alƙawarin da ya mana. Ya ce duk wanda aka kai shi akan irin wannan laifuka, musamman da sauran manya-manyan laifuka, kar ma mai tunanin za mu gan shi a waje.
Sannan ya ƙara da cewa dukkanin ɗan daba da masu ƙwacen waya da makami da suka kama za a tuhume su ne da laifin fashi da makami.
Waɗannan mutane mun riga mun yi magana, ga DCCID a tsaye, yana da OC legal. Duk wanda ya amfani da makami ya ƙwaci abu, ai dan fashi da makami.
Wasu daga cikin masu laifuffukan da aka kama sun bayyana yadda suka shiga hannun rundunar 'yan sandan.
Kes ɗin mota ne kam Mercedes 4MATIC.
Ya kuka yi?
A ɗauka muka. A ni ban taɓa ɗauka ba, wannan ɗin ma ni ci aka yi zo mu je mu dawo.
Ka iya mota?
A.
A ina 'yan sanda suka kama ku?
A Potiskum.
To gashi sun da ku.
Salim Haruna.
Ga ka a hedikwatar 'yan sanda, me faru?
Eh, wato motar kakanmu na ɗauka muka je za mu siyar. Wani abokina ya ce in ɗauko ta za a je a siyar.
Za kuka faɗa komar?
Dama na iya mota sosai.
Ya kuka faɗa koma jami'an 'yan sanda? Na jan ce a wata jiha ma aka kamo.
Eh, abin da ya faru, wancan wanda ya ce mu siyan mai, to ni kuma akwai wata budurwa ta ce min in dai na sake ban dawo gida ba ni ba ita. To ni kuma sai na ce mun fasa sai da motar, mun juya za mu taho, shi kuma wancan da muka ƙi siyan mai sai ya turo 'yan sanda suka kama mu, tunanin shi wani za mu siyarwa.
Da aka kama ka?
Eh, an kama ni ne misali ina sai da ƙwayoyi, farar ƙwaya wata Exol kaji.
A ina ka samo su?
A wannan yake kawo min nan wuri.
Daga ina yake kawo?
Na'am?
Daga ina yake kawo?
Daga ina ganin daga, wallahi ban san daga inda yake zuwa ba, nan dai muke dai haɗe da shi, nan dai yake zuwa nan kasuwa yake kawo mana.
To dama ka san shi kenan.
Na'am?
Ka san shi dama kenan.
Eh, na san shi ƙwarai da
Daga nan Kano, Usbahu Bala ce da yawan gurasa a labaran Standard Voice Television.